Malam, matse matsina sai ya riƙa yin ƙaiƙayi, ko kuma ba ƙaiƙayin ba ma, sai ya riƙa yin wani datti, ko kuma ya riƙa yin wani saɓa, ko kuma ya riƙa fitar da wani ƙuraje, ko kuma ka riƙa ganin wani dafara yana fita, ko kuma matse matsin nawa ya riƙa tsatsagewa, ko kuma matse matsina ya ɗashe ya ɗashe ya yi baƙin ƙirin. Idan ina tafiya sai in ji kamar ana mintsilina a matse matsi. Wannan matsala ce da take faruwa idan mutum yana da sanyin mara, infection, wanda hakan yana iya kasancewa da shi. Wani kuma ko kuma wata kuma ba ma infection ɗin ba ne, sai dai yanayin jikinta. Wani mutumin zaka gan shi yana da yawan jin zufa, wani kuma ƙiba gare shi, wata kuma ƙiba gare ta. Sannan abu na uku, wasu kuma ba su fiye tsaftace matse matsin nasu ba. Idan suka fito wanka, daga sun ɗan goggoge haka nan da sauran damshi-damshi da sauran lema, idan mace ce ta ɗauko pant ta maka, ta ɗauko siket ta sa, ta ɗora zani da ruwa da lema a jiki, sannan ta fita rana ko ta tafi wani guri, wannan ruwan da ya rage zai gume ya riƙa fitar da wani samfari na ɗoyi, ko kuma ya zamanto ya dafe, sai matse matsin nata ya riƙa fitar da wani tani-tani ko wani karci-karci. Haka yake ma mace, haka yake ma namiji. To ga wanda suke da wannan matsala, idan ya zamanto ka fito wanka ko kin fito wanka, ka samu tawul ko zani ko wani tsumma mai kyau wanda ka tabbatar ka goge matse matsinka sosai, yanda ba wani damshi-damshi, ba wani wato lema-lema. Kuma sannan kar ai garajen sa wando ko kar ai garajen sa underwear, ya zamanto za a ɗan sha iska kaɗan, tunda ɗakin ka ne kai kaɗai, kai ka fito wanka. Sannan maganin da za a yi amfani da shi idan mutum ya riga ya kamu da wannan matsala, mayuka ne za a haɗa guda uku zuwa huɗu. Idan mutum zai kwanta bacci, idan ya yi wanka ya gama goggoge matse matsin nashi, sai ya shafa. Mace za ta shafa, namiji zai shafa. Ga mayukan kamar haka. Na farko za a samu man zaitun, na biyu za a samu man tafarnuwa, na uku za a samu man na'ana'a, na huɗu za a samu man kanumfari. Amma ko yaya za a haɗa su, yanda za a riƙa shafawa? To ku zo mu je. Idan ka samu man zaitun, za ka samu cokali 7, babban cokali guda 7, sai ka ɗiba sai ka zuba a wani roba daban ko wata kwalba daban. Za ka samu man tafarnuwa cokali 1 babba, sai ka zuba a cikin wannan man kanumfari cokali 7. Za ka samu man na'ana'a ƙaramin cokali, cikin ƙaramin cokali, sai ka haɗa shi a cikin wancan mai ɗin zaitun da man tafarnuwa. Man kanumfari shi ma za a samu ƙaramin cokali sai a zuba. To wannan shine haɗin da ake yi, sai ka jijjiga shi ka yamutsa shi sosai. Idan za ka kwanta ko za ki kwanta, sai a dangwala kaɗan. Idan akwai auduga sai a dangwala, a riƙa goggoge wannan matse-matsi sosai sai a kwanta. Kuma in za a kwanta, idan namiji ne ba sai ka sa wando ba, kana iya sa jallabiya ka kwanta. In mace ce, kar ki sa pant, za ki iya sa underwear wato skirt ki kwanta da shi. In Allah ya yarda, idan aka ci gaba da yin wannan matsala ta ƙaiƙayin da tsatsagewar da wannan dattin da yake zai daina. Allah ya sa a gwada. Ma'assalam.